Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. Wannan abin da zan ba da, mace za ta iya amfani da shi, namiji zai iya amfani da shi, amma amfaninsa mafi kaso mafi girma ya fi ne ga mata, saboda aikin da yake yi a jikinsu da sinadaran abin da ke cikinsa suna da haɗaka da halittun mata. Sai ku buɗe kunne ku ji, abu biyu ne marasu wahala. Allah ya ba ku ikon haɗawa. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV. A masu neman ƙarin bayani, kamar da muke magana kullum, za su tuntube mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma a wannan lamba ta MTN. Ita kuma Zain za ku iya kiranta da ƙarfe 9 na safe har zuwa ƙarfe 9 na dare insha Allah. Ko kuma a tura mana sako a lambar mu ta MTN. Akwai kwakwa, kwakwa babba wadda ake barewa a yayyanka a riƙa siyarwa, ana kwakumeti, ana kaza, ana kunun kwakwa, ana waye. To a cikin wannan kwakwan akwai ruwa. To wannan ruwan shine matakin farko da zaka samu. Shi kadai shan shi kwakwa, bari ma fara baku sirrin shi kadai. Ko mugaye ne suka taso ka a gaba da sihiri da wace tsiya da tsafe-tsafe, bi izinin lahi rabbi, idan kana shan ruwan kwakwa da sassafe kafin ka karya, in Allah ya yarda ba za su cin maka ba. Ruwan kwakwa da kuke ganin shi ya zama maka shi ne abin da za ka fara buɗe sha kafin ka ci abinci. Sinadaran shi yana da yawa, bari mu baku wannan ne na baku fi sabilillahi. Haɗin da ake da ruwan kwakwa da madara, mace yakan sauko mata da ni'ima cikin ƙanƙanin lokaci, cikin mintuna. Ko tana da sanyi a jikinta, ko tana da basir, ko tana da, ta samu ruwan kwakwa, ta juya madara gwangwani ɗaya, ta sha shi irin bayan la'asar sakaliya, ko kuma gab da magariba, ko bayan an yi sallar magariba. Yakan sauko mu da mace ni'imarta, irin ruwan ni'imar da muka faɗa, kuma yakan ba da gamsuwa wajen saduwa. Namiji zai iya amfani da shi, zai ƙara masa kuzari da kuma ƙara masa wato ƙwarin jiki lokacin da ake saduwa. Haɗin ruwan kwakwa da madara na farko ba nan ya tsaya ba, yakan gyara wa mace nono idan tana shayarwa. Ba nan kuma ya tsaya ba, yakan gyara wanke mararta da duk wasu kororo da wasu datti da ke cikin mararta za ta riƙa fitsari da shi. Shan ruwan kwakwa da madara, idan mace tana da infection komin chronic din shi, ta ɗauki wannan lazimi ko wannan ɗabi'a ta shan ruwan kwakwa da madara, zai fitar mata da infection insha Allahu rabbi. Haka shi ma namiji. Shan ruwan kwakwa da madara, idan mace wato tana irin laulayi, duk lokacin da aka ce ta samu ciki tana laulayi, laulayi mai wahala, to kafin a samu cikin ta ƙoƙari ta riƙa shan ruwan kwakwa da madara, ko kuma ta riƙa shan ruwan kwakwan shi kadai kafin ta karya. Bi izinin lahi rabbi, kafin ta samu cikin ya zama mata kamar wani ruwa ne ko wani al'ada ce da za ta ci gaba da sha. To idan ciki ya zo, Allah da za a samu sauƙi. Ruwan kwakwa yakan wanke ƙwaƙwalwa, ya zama to ka zama mai basira, mai fahimta, mai zalaka. Idan ana magana a riƙa gane abin da kake faɗa, kuma a riƙa gamsuwa da abin da kake faɗa. Ruwan kwakwa yakan wanwanke gaɓoɓi, duk inda gaɓoɓi suke, inda majina-majina suke riƙe gaɓoɓi, zai tsarkake su domin ka samu kuzari. Za ka iya amfani da shi, za ki iya amfani da shi. Amma musamman muhallin shahidin shine ni'ima ta mata. Haɗa ruwan kwakwa da madara kiga ikon Allah. Idan kin haɗa kin ji yayi, ki sanar da wasu domin su ma su haɗa. Kar a yi ruwa, kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.